Wasu gungun malaman addinin Musulunci sun sake kai wata ziyarar sulhu a jamhuriyar Nijar. A karo na biyu cikin ƙasa da mako 2, wata tawagar malaman addinin Islama daga Najeriya ta kai ziyara jamhuriyar Nijar a yammacin ranar Laraba, inda suka gana da shugaban sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, da Firaminista Ali Mamman Lamine. Ana zaman ci gaba na yunƙurin warware rikicin siyasar da ƙasar ke fama da shi bayan kifar da gwamnatin zaɓaɓɓen shugaba Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Wata hira ta musamman da ya yi da wakilinmu, jagoran tawagar Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce akwai alamun haske a ƙoƙarin da suke yi na sasanta ɓangarorin guda biyu. Ya ƙara da cewa wannan ci gaba ne na kai da kai, kuma mun sake komowa tsakanin Najeriya da Nijar.
Ƙara da cewa shugabannin ƙasashen guda biyu na Nijeriya da kuma Nijar suna matuƙar daraja malaman addinai, abin da ke nuni da alamomin nasara a tattare da wannan yunƙurin da muke yi. Saboda haka malamai za su ci gaba da addu'o'i domin neman mafita a gurin Ubangiji. Kawo yanzu dai a iya cewa alhamdulillahi, addu'o'in da ake yi sun sami karɓuwa. Saboda haka lokaci ake jira kawai a ga komai ya warware cikin ruwan sanyi. A cewar Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke Najeriya, kuma shugaban tawagar malaman Islama da ke shiga tsakanin dambarwar siyasar jamhuriyar Nijar da kuma ECOWAS.